Ainihin wakilci da halifanci kamin kwana 2 ko 3 da rasuwar malam, ya gaya ma duniya cewa ga gadon, ga wanda ya bari ya gade sa ga wannan aiki, kamar Ubangiji ya nuna masa cewa lokacin tahiyarsa ya yi. Don haka wannan yaro kuma matashi, sakataren majalisar malamai na jihar Kebbi, a Sheikh Husaini Dr. Abubakar Abdullahi Giro, mune maka fata alkhairi, Allah ya ƙara maka albarka. Zan so in kire alaramman marigayi, domin shi ma alaramman gado ne, waton alarama Muhammadu Bunza, wanda yake alarama ne na marigayi Sheikh Abubakar Abdullahi Giro. Don haka muna addu'a Allah ya muku jagora wannan hanya da malam ya ɗora ku a kai. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya kuma ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa musulmi da muka hallara a wannan gari mai albarka, garin Akwarako, a wannan local government mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Kebbi. ‘Yan uwa musulmi, tun daga bakin babanmu, shugabanmu, malaminmu, a Sheikh Imam Aliyu Ladda Bunza hafizahullah, shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta jihar Kebbi gabaki ɗaya, babban malaminmu kuma babban liman kuma sakataren wannan ƙungiya mai albarka ta jihar Kebbi, hamilu kitabillahi, Kuma a Sheikh Imam Yusuf Suru hafizahullah, babban MC na ƙasa wai na jiha, bakinmu ya riga ya saba, babban MC na wannan ƙungiya mai albarka ta jihar Kebbi gabaki ɗaya, kuma masani shari'a, a Sheikh Imam Ibrahim Bayawa hafizahumullah, babban protocol na wannan ƙungiya mai albarka wanda muka zo tare da shi ko shugaba ya zo tare da shi, babban alarama na ƙasa, hamilu kitabillahi, alarama Muhammad Bunza, hakimin ƙaurar Sani wanda yake zaune tare da mu a yanzu haka, sannan kuma shugaban ƙungiya na Gulma wanda shi ma muke tare da shi yanzu haka yana zaune, sai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Malam Gawasu, sauran baƙi, musamman babban abokina hamilu kitabillahi a Sheikh Zubair Asada, sai alaraman da ya kama mai, hamilu kitabillahi alarama Abubakar Sadiq, mai wannan gari mai albarka wanda yake tare da mu, ‘yan uwa musulmi ga baki ɗaya, maza da mata, mu ne kowa gaisuwar Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Yau muna 13 ga watan Rajab, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 25 ga watan ɗaya, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam shekara ta 2024. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya sa mu donka mu bari donka. Allah, muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Shekaran jiya babanmu a Sheikh Imam Tukur Kola hafizahullah yake kira na, yake sanar da ni wannan karatu, kuma ya ce mutanen wannan gari mai albarka sun kira shi, kuma ga abin da suke buƙata. Ce mai in Allah yadda za mu zo. Ashe walima ma babban walima ce, an gayyaci babanmu, shugabanmu a Sheikh Imam Aliyu Laddabunza. Daga cikin godiya da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ya tsawaita mana rayuwarsu, kuma Allah ya ƙara ba su lafiya, wanda ya sa suna raye, suna zaune, suna ganin yadda muke karatu, inda muka yi kuskure kuma su gyara muna. Duk lokacin da ya zamanto matasa suna tafiya babu dattijawa waɗanda suke lurar da su, suke ba su shawarwari, to a lokacin tafiyar tafiya ce ta ban tausayi. Amma duk tafiyar da ya zamanto Allah ya ƙaddare ku akwai dattijawa waɗanda suke tare da ku a koda yaushe, sai ku gode ma Allah, domin in Allah ya da tafiya, Allah zai sanya mu tafiyan nan albarka ta dalilinsu. A matsayina na ɗalibin ilimi kuma almajiri, aka gabatar da ni, aka ce in ce wani abu kafin zuwa shugaba. Muna roƙon Allah ya datar da mu da faɗin daidai, kure kuma Allah ka yafe muna. ‘Yan uwa musulmi, munasabar tara mu a nan walima ce ta aure, wanda ya wannan gayyata shine Malam Shehu mai kifi, kuma mun ci kifi kamar yadda Malam ya faɗa, wanda aka yi aure, auren Malama Ikilima, Ya Rabbi, muna roƙonka ka sanya albarka ga wannan aure, ka ba su zuriya tayyiba, ka ba su zama lafiya. Muna addu'a kamar yadda annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake addu'a ga angaye da amare: Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. ‘Yan uwa musulmi, abin da nake son in yi magana a kai shi a taƙaice takaitawa, akwai wasu abubuwa da ya kamata dukkanin wani wanda ya aure ya sanya waɗannan abubuwa guda huɗu a cikin al'amarin aure ne, ya gane cewa waɗannan abubuwa ba dubara ta bace ko kuma ba dubaran matar shi bace, ba son shi ba ne ke sa abin ya faru ko kuma rashin son shi, ko kuma ba rashin dan matar ba ta so ba ne abin ke faruwa, ganin dama Ubangiji ne. Da yawa ana samun matsala ta mutuwa aurarraki akan waɗannan abubuwa guda huɗu. Sannan waɗannan abubuwa guda huɗu su ne waɗanda suna daga cikin abubuwa na gimshiki na addinin Musulunci, wanda ɗan adam dole yadda babu mai iya su in ba Allah ba. Imanin ɗan adam baya cika dole sai ya yadda waɗannan abubuwa babu wanda ke yin su in ba Allah ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Shu'ara, alaramma, Allah ya gaya muna magana ta farko. Malaman tafsiri suka ce hikaya ce ta magana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce: Allazi khalaqani.
Allazi khalaqani fa huwa yahdin.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce: Allazi khalaqani fa huwa yahdini. Ubangijin nan da ya halicce ni shi zai shiryar da ni ko shi ke shiryar da ni. Ɗan adam ya gane lokacin da ya aure, awwal marra, ɗan adam ya gane halitta babu mai yin ta in ba Ubangiji ba. Da yawa za ka ga ana ta samun matsaloli a wajen aure, a yi aure wata 5, wata 6, shekara 1, dangin miji su azo ma matar karan tsana da rashin soyayya, wai dalili har yanzu bata haihu ba, wanda al'amari ne na Ubangiji, shi yake halittawa. Shi yasa Allah ya ce allazi, Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani, Ubangijin nan da ya halicce ni. Ka yadda da babu mai iya bayarwa in ba Allah ba. Idan ka ga matarka ta haihu daga yin aure da shekara 1 ta haihu, ganin dama Ubangiji. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da kai ne ya gaya muna a cikin Alkur'ani ya ce rabbus samawati wal ard.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahum. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur.
Aw yuzawwijuhum
Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Innahu alimun qadir.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi yake da mulkin sammai da mulkin ƙasai. Da Allah ya faɗi wannan magana saboda Allah ya nuna ma ɗan adam abin da zai faɗa a cikin aya babu mai iya yi ne in ba Allah ba. Shi yasa Ubangiji ya fara gitta abin da ya shafi ƙarfin iko ne, ya nuna ya gaya ma cewa shi ke da mulkin sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara cewa ya khluqu ma yasha'u, shi yake halitta abin da ya ga dama, dan ɗan adam ya gane halitta babu wanda ke yin ta in ba wa ba, in ba Allah ba. Sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha'u. Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan. Allah ya ƙara gaya ma ɗan adam cewa shi yake bayar da kyautar ɗiya mace ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah shi yake bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa.
In Allah ya ga dama a cikin zuri'arka, in zai baka 'ya'ya, ya baka 'ya'ya maza, ya baka 'ya'ya mata. Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. In Allah ya ga dama sai ya sanya ka ka zamo bakarare wanda baya haihuwa. Ba dan komi ba, dan ka gane Ubangiji shi ke bayarwa. Da haka da yawa zaka ga ana samun matsalar aure, aurarraki na mutuwa ta dalilin haka. Wanda da a kakanninmu na can baya zaka ga kakanni saboda an yi aure shekara 1, shekara 2, shekara 3 ma mace bata haihu ba, zaka ga abin na da sauƙi fiye da yanzu. Amma yanzu daga an yi aure, bayan wata 1, bayan wata 2, sai ka ji abokai na cewa shin wai mi ake ciki, har yanzu ba mu ji komi ba. Ko kuma in Allah ya ba wani matar shi ta samu ciki, kai hatta haihu taka bata yi ba, wai sai ka ji Malam Bahaushe yana cewa wai ya kawo runhwatai. Ban san wace irin runhwata ya kawo ba, wanda babu ba iyawar shi ba ne, ganin dama Allah ne Allah ya bashi haihuwa. Shi yasa ibn da yawa kuma akwai wanda kuma zaka ga wajen haihuwan ma Allah ya bashi haihuwa ya gode ma Allah, amma sai kaga ya dawo yana gunguni, ni wallahi ba haka ni so ba, abin da ni so wallahi ɗa namiji nika so. To don me ke haihi ɗiya mace? Shi abin da yaka gani wai don me mata ta za ta haihuwa ɗiya mace? Alhali ya kasa gane ba ita take ba da haihuwar ba, ko ba ita ce ka haihuwar abin da take so ba. Ganin dama Ubangiji ne, yahabu liman yasha'u inasan, ya bayar da kyautar ɗiya mace ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, Allah ya bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, in Allah ya ga dama a cikin zuri'a ka sai ya haɗa ma ɗiya maza da ɗiya mata. In Allah ya ga dama, wa yaj'alu man yasha'u aqima, sai ya sanya ka ka zama bakarari baka haihuwa. Kuma a duniya babu wanda ya isa ya baka haihuwa. Da haka shi yasa wata rana akwai wani bawan Allah wanda ake ce ma Abi Hamzata. Abi Hamzata lokacin da ya aure, babu abin da yake so matar shi ta haifan mishi in ba ɗa namiji ba. Sai ya ci rashin sa'a, sai Allah ya nuna mai shine Ubangiji shi ke bayarwa. Sai ya ba matar shi ɗiya mace. To sai faɗa ya tashi, don mi za ta haihuwa ɗiya mace ba ta haihi ɗa namiji ba? Sai gaba ɗaya sai ya kwashe kaya sai ya ƙaurace ma gidan. Wata rana ya biyo sai ya ce bari ya laɓe ya ji mi matar shi ka yi. Sai ya ji tana wasa da ɗiyarta, tana mata tawai, tana mali Abi Hamzata la ya'tina, yadhillu fil baiti alladhi yalina, gadbana alla nalidal banina, tallahi ma dhalika fi aidina, wa inna ma na'khudhu ma utina, wa nahnu kal ardi lizari'ina nanbitu ma qad zara'u fina. Tana wasa da ɗiyarta tana mali Abi Hamzata la ya'tina, don mi Baba Hamza baya zuwa wajenmu? Yadhillu fil baiti alladhi yalina, yana hutu gidan da yake makwabtanmu. Wai laihinmu, abin da yasa bai zuwa wajenmu, wai gadbana alla nalidal banina, wai yana hushi da mu dan ba mu haifi ɗiya maza ba. Tace tallahi ma zalika fi aidina, tace ta rantse da Allah abin nan ba hannunmu yake ba. Tace wa inna ma na'khudhu ma utina, tace kai bari, kai mu muna riko da abin da aka ba mu. Wa nahnu kal ardi lizari'ina, mu kamar ƙasa muke wadda ake wa shuka. Nambitu ma qad zara'u fina, duk abin da aka shuka a cikin mu shi ake girbewa. Bai yiwuwa ka tai gonarka ka shuka irin masara ka ce dawa haka son ta so, wala baka isa ba. Bai yiwuwa ka sa irin gero ka ce wai shinkafa haka so ta hito wajen, wala bai yiwuwa. Da haka tana ƙara faɗin wannan magana, sai ya buɗe gida ya shigo, ya rungumi matar shi, ya sumbanci ɗiyar shi, ya nemi gafarar matar shi. Wannan ya nuna ma haihuwa, dan kayi aure ba wai shi ke sa ka samu haihuwa kai tsaye ba. Dan kayi aure, komi ƙarfinka, komi dubararka, Baka isa ka ba kanka haihuwa ba daga yin aurenka. Inda haka nan ne, da likita bai zaunawa ka ga wani ma Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba, amma ga shi koyaushe shi ke ba mata shawara a zuwa anshi magani waje ne, a yi mi, a yi mi, amma shi gashi Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba. Da haka daga cikin abin da ya kamata ga wanda ya aure, ya sa a zuciyar shi Allah shi ke ba da haihuwa, kuma ya ba da ita ga wanda ya ga dama. Kuma ba wani lokaci ba ne wanda za ka zo ka azama matarka karan tsaya don ba ta haihu ba. In Allah ya ga dama, farkon auren ya ba ta haihuwa. In Allah ya ga dama, ƙarshen auren sai Allah ya ba ta haihuwa. Ganin dama Allah ne sai ya yi haka. Ka gane ba iyawarta ba ne, kai ma ba iyawarka ba ne. In Allah ya ga dama ya baka ɗiya maza, in Allah ya ga dama ya baka ɗiya mata, in Allah ya ga dama ya hana ma. Abinda Ubangiji yake so ka gane, shi ke halittawa, ba kowa ba. Duk yadda za ka yi yawon an san magani, za ka anshi magani, kila baka da lafiya, ga abin da ya hana ma haihuwa, ka sha magani cikin taimakon Allah. In dai magani ne na shari'a, an yadda ka nemi magani, in dai na shari'a ne wanda shari'a ta yadda. Ba ka je wajen bokaye da malaman tsibba ba. In baka ya tara ba, sai ka samu ɗan aljannu ya toye ta wahal da kai, duk abin da ka samu ya hana ma kwana, ya hana ma matarka kwana, cikin gari ya yi ta'addaban mutane, a to gidanka ga baki ɗaya, yau a shiga cikin wagga matsala, gobe a shiga cikin wagga matsala, domin baka nemi abin inda ya kamata a neme shi, baka neme shi wajen Ubangiji ba. Da haka shi yasa Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani. Dole ka yadda Allah shine ya halicce ka. In ka yadda Allah shi ya halicce ka, to za ka yadda da cewa abin da za ka haifa ma Allah ne zai halitta shi, shi zai baka. Fa huwa yahdini, Allah shi yake shiryar, shi zai shiryar da ni. Babu mai iya shiryarwa in ba Allah ba. Hidayatut tawfiq, Allah yana iya ma hidayatul ilham, ya zamanto gidanku babu wanda zai nuna ma hanyar gidanku, ko da ka tashi ka san hanyar gidanku. Loma tuwo ba sai an haɗa ma ga baki aka sawa ba, ka sai da za ka yi ka sa ta ga baki. Wa'annan duk abubuwa ne da Ubangiji yake wa ɗan adam. Akwai hidayatul irshad wa da'wati wal bayan. Bayani, malami yayi wa'azi, yayi faɗakarwa, baki ne shi abin da yake iya ma. Amma abin da ya shafi hidayatul tawfiq, Allah ya shiryar da ɗan adam zuwa ga hanya madaidaiciya, wadda kullum muke addu'a Allah ya ɗora mu a kanta, muke yi a cikin sallah. Duk sallolin da muke yi muna cewa ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ke iya yi ma abin da ya shafi hidayatut tawfiq. Shi yasa babu wanda ke iya shiryarwa in ba Allah ba. Kuma idan Allah ya baka zuri'a, ka rinka addu'a Allah ya baka, Allah ya shiryar ma da zuri'ar da ya baka. Abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya ce gaba, alarama.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Abu na biyu, ya kai ango, ya ku magidanta, ku sani cewa ciyarwa babu mai iya ciyarwa in ba Allah ba. Babu magana a cewa gama cewar kawa gare ta, wa gaba kawa gare ta, wannan babu shi ga addini. Idan ka ga ka auri mace, Allah ya kaddari zaman ku da ita, an kaga abubuwa na ta ja da baya, ko baka aure ta ba, Allah ya kaddari wannan lokacin arzikin nan zai yi ƙasa wallahi. Kuma don ka rabu da ita ba shi zai sa arzikin ya dawo ba. Ka gane cewa Ubangiji shi ke ciyarwa. Ka koma ka nemi Allah ya ciyar da kai, sai Allah ya ciyar da kai. Allah ya gaya mana a cikin hadisul Qudus, Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkaninku mayunwata kuke, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi in ciyar da ku, ut'imkum, in ciyar da ku.
In ka ga ka ƙoshi, Allah ne ya sa ka ƙoshi. Wallahi babu mai iya ƙosar da kai. In Allah ya ga dama, sai a haɗa ma duk abincin garin Akwara, ka haɗe shi ka canye, kuma wallahi a iske ka har yanzu baka ƙoshi ba, yunwa haka ji. Amma ganin dama Allah ne, shine wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Babu mai iya ciyar da kai in ba Allah ba. Da haka idan kana buƙatar arziki, ka koma ka nemi arziki a wajen Allah, don saboda shi ke ci, shi ke ba da arziki, ba mai iya bayarwa. Shi yasa wani malami ya ce: fa kaifa takhafu al-faqra wallahu raziqu wa qad yarzuqu al-atyara wal huta fil bahri. Yace wai yana mamaki, ta ƙaƙa zaka ji tsoron talauci alhali ubangijinka shi ke azurtawa, shi ya azurta tsuntsu? Ga kifi nan, ku kun san yadda kifi yake, ga hinan cikin ruwa, bai da ruhewa, bai da sto, bai da rumbu, bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba. Amma in ka kamo wani kihi, kai ma kanka ka sa abin sai ya baka mamaki. Ga tsuntsu nan gidanka, a iccen gidanka, ko yaushe ne yake kwana da shi da kowa nashi, amma haka za ka gani babu inda za ka diba a gidanka ka ga ga inda yake aje gero ko dawa ko masara ko abincin da ya samu. Amma kullum za ka gan shi ya ƙoshi kuma ya cika, ka gan shi da ƙiba. To ubangijin da ya ciyar da su, in ka koma kai yadda zai ciyar da kai, shi da kai ne zai ciyar da kai. Da haka dan ka yi aure, bayan aurenka ubangiji ya jarabce ka da talauci, kada ka azama matarka karan tsana, ka ce ai wance tun da na auro ta farar ƙafa gare ta, gidan ga tun lokacin abubuwa sun ka ja baya. Sai ka ji an ce wane ai bai dace ba, tun da ya aure wance shikenan komi na shi ya lalace. Ku diba ku ga har da shago na yanzu komi ya ƙare. Wani ma in ƙila ya yi gobara gida ne, sai a ce ai ina, ai wance ta, sai da mun ka faɗa mai kai ya aure ta. Auren nan da ya yi yanzu ga abin da ya kai shi gashi. Mai yiwuwa ƙila Allah ya yi ma wannan jarabawa ce don ya gwada imaninka. Da haka ka yadda da Allah ke ciyarwa, sai ya ciyar da kai, kuma ka nemi ya ciyar da kai, ya ciyar da kai. Don Allah da kai ne ya ce: ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljannunku, qamu fi sa'idin wahidin, za mu tsayu akan ban ƙasa ɗaya, fasa'aluni, mu roƙi Allah, fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu, Allah ya ce in biya ma kowa buƙata ta, ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahra. Sai ka ɗauki allura ka je teku ko ruwa an runguɗe ka tai ka gwada, ka sa allura kai ka ci koma botiki, ka sa allura, in ka ga ruwan nan su rage, sannan ka gani arzikin ubangiji na ragewa. Da haka Allah da kai ne ya ce mu roƙe shi. Ka tashi ka gaya ma Allah: Allah, kai ke bayarwa, kai ke ciyarwa, babu mai iya ciyarwa in ba kai ba. Allah, ka ciyar da mu da halaliya. Allah, ka azurta gidana. Allah kuma daga cikin falala da albarka ta aure shine wanda yake da aure, Allah na buɗe mai ƙofofi na ciyar da iyali ne. Da yawa abincin da kaga kana kawowa a gidanka, da yawan lokuta ubangiji yana dibin 'ya'yanka da matar da ka aje ne, sai ya azurta ka da abinci. Sai kaga koyaushe gashi nan Allah na ba, yana hore ma da abin da zaka ci, wanda bai da aure zaka ga yana samun naƙasu a irin waɗannan abubuwa. Abu na uku shine Allah ya ce, alaramma.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Allah ya ce: wa idza maridtu fa huwa yashfini. Annabi Ibrahim ya ce idan na yi rashin lafiya, to Allah shi ke bani lafiya. Babu mai iya baka lafiya in ba Allah ba. In ka ga da yawa akwai waɗanda Allah yake jarabtar su, za ka ga mutum ya yi aure, alarama, daga yin aure ko da zai nemi mata, wallahi ko gidansu ba a san tana da wata rashin lafiya ba. Amma idan aka yi auren, sai ka ga ubangiji sai ya jarabce ta da rashin lafiya. Kai ma jarabawa ce ubangiji ya ma ɗan adam, ka yi hankuri da matarka. Za ka ga wani sai ya kashe maƙudan kuɗi A yi ta tahiya asibiti, ana yawo a tai nan, a tai nan. In an ji wane ya taho mai ba da magani kaza, a sheƙa a yi waje nai. In an ga mai ba da maganin kaza, a tai waje nai. Haka za a yi ta yawo ana ta neman magani. Ka yi hankuri ka gane rashin lahiya, duk maganin da an ka sha, don wane ya sha magani kaza, kaga ka sha, ba ya sha ya samu lahiya, ba shi zai sa kai kuma ka sha ka samu lahiyan nan ba. Da haka lokacin da Allah zai jarabci iyalinka da rashin lafiya, kai ne aka fi son ka tausaya musu fiye da kowa. Kai ne aka fi son ka yi hankuri da su fiye da kowa. Mai yiwuwa idan ka yi haƙuri, jarabawa da Allah ya yi, za ka ga an sha magani kala-kala. Wani ya ce, "Wance babu maganin da ba mu sha ba akan rashin lahiyarta. Kai sai da mun ka tai asibiti an ka ce muna ba ta warkewa. Amma daga baya da muka dawo gida kuma wallahi sai gashi Allah ya ba ta lahiya." Da haka Allah shi ke bayar da lahiya. Ka yadda da maganin da za ka sha sabab ne, ba shi ke ba da lahiya ba. Ka ce ba dan da Allah ya sa likita ya bani magani ba, ni sha Allah ya bani lahiya, da yanzu ina kwance. In ka ce, kakka ce ba dan da likita ya bani magani ni sha ba, da yanzu ina nan kwance ban samu lahiya ba. Allah na iya sa likitan ya baka maganin kuma ya hana ma jin sauƙin. Ka yi ta wahala da ciwo, amma ka yadda da Allah shi ke bayar da lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfini. In ban da lafiya, Allah shi ke bani lafiya in ni rashin lahiya. Abu na ƙarshe Allah ya ce,
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni summa yuhyin. Idan ka ga Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa. Mai yiwuwa Allah ya jarabce ka, ka yi aure, matarka ta zauna, na farko a samu ciki, bayan wata 3 ciki ya zube. Mai yiwuwa wani ma za ka ga Allah ya jarabce shi, Allah zai ba matar shi juna biyu, sai ta haihu ana gobe buki sai ɗan, sai Allah ya anshi abi nai. Allah ya sake ba ta ciki, ta sake tahowa, sai an yi buki yau an ƙare, ƙila ma ragunan da ya saye bashi ya ci, bayan buki da kwana 2 kuma sai Allah ya anshi abi nai. Kai wani ma sai ya ce, "Wai Allah, wai mi ni ma?" Sai ya ce ma Ubangiji, "Wai Allah, mi ni ma da kake mai haka?" Kamar wanda ya aje Ubangiji, wanda ya halicce ka, shine mudabbirul amr, mai jujjuya al'amura. Ubangiji in ya ga dama yau tun daga danginku, duk wanda an raye danginku, sai Ubangiji ya kashe ku rana guda, a shaye tarihinku gaba ɗai. In Allah ya ga dama yana iya haka, kuma babu wanda ya isa ya hana shi. Da haka ka gane Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa. Idan ka gane shi ke rayawa, shi ke kashewa, za ka yi kwana cikin minshari da jin daɗi. Domin duk yadda wani ya so ya cutar da kai, ya kashe ka, bai iya kashe ka sai da izinin Allah. In ka ga ka mutu a lokacin da ka mutu, to ganin daman Allah ne. In ka ga ka rayu kuma ganin Allah ne. Shi yasa duk lokacin da mutum ya kwanta bacci, ya tashi, ana so ya yi addu'a, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur." Sai ka gode ma Allah da ya sa kuma bayan ya karɓi rayuwarka, sai kuma Allah ya mayar ma da rayuwarka, ya ƙara ara ma lokaci. In Ubangiji ya ga dama, daga kwanan kuma ba za ka sake tashi ba. Amma ganin damar Ubangiji sai ya ban ma rayuwarka, don ka gane shi ke rayawa, shi ke kashewa. Makwabcinka kun zauna waje ɗaya, kun yi hira da shi, kun ƙare, Allah ya karɓi rayuwar makwabcinka, kai ya ban ma rayuwarka. In Allah ya ga dama kuma cikin 'ya'yanka ya karɓi wani kuma ya ban ma wanda ƙila ma cikin 'ya'yan, Allah ya karɓi wanda haka so ya ban ma wanda ƙila ma baya cikin 'ya'yanka ma da hake su. Ganin daman Allah ne, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Babu wanda ke iya kashewa in ba Allah ba. Babu mai iya rayawa in ba Allah ba. In ka ga Allah yana karɓo 'ya'yan da Allah ya baka, To ka yadda da cewa a cikin zuri'a ka dama duk wanda kaga Allah ya karɓe shi, lokaci ne yayi. Da haka muna roƙon Allah, inda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure ƙarancin ilimi ne, mu almajirai ne. Yanzu iyayenmu, babanmu zai zo ya gabatar da karatu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.